أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين. To dama mun saba a irin wannan lokaci a shekarun baya kafin waƙi'an Zaria, akan zo bayan isha a zauna da 'ya'yan shahidai a ci abinci. To wannan karan saboda yadda muke a takure, wancan karan mukan yi a waje ne, akan zauna da yawan gaske, amma yanzu wurin da muke yanzu a takure ne haka, shi yasa ya zama dole sai aka ɗebo wasu kaɗan daga cikin ku aka ce su su zo. Da yana iya da kowa da kowa ma ya zo. Saboda haka dama dai kamar dama ce da za mu ɗan zauna mu yi magana, mu kuma ba juna mu haƙuri cewa ainihin Allah ta'ala ya jarabci mu da jarabawa na wasu mu sun rasa iyayensu, kuma ainihin sun za su girma a marayu. To shi maraya Allah ta'ala ya masa darajoji da yawan gaske. Maraya wanda shine wanda ya rasa mahaifinsa, ko da ba lalai ɗan shahidi ba, wato ainihin idan ko da mahaifinsa ya rasu ne, sunansa maraya. Ma'anar maraya abin tausayi a luga. Maraici yana nufin kasantuwa cikin wani hali na tausayi. Don haka ne ma aka yi ainihin, in ka ji an ce aitam, marayu a istilahin, ban san duniyar Shi'a, ban san ko sauran wurare sun ɗauka, za a nufin duk raunana ana kiransu haka nan. To kuma ko da Allah ta'ala ya maganan ainihin marayu a cikin Alƙur'ani, an fahimci a lokacin ya haɗa da hadda matan da ainihin mazajensu aka kashe mazajensu bayan a Uhud, Suratul Nisa da ta sauka ainihin ta yi magana dangane da marayu, amma a cikin jumlar marayu ana nufin hadda matan da aka kashe mazajensu, don su ma suna cikin maraici, sannan kuma da 'ya'yan da aka bari. To maraya yana da wani daraja na musamman. Za ka ga irin yadda hadisai da dama da suka zo dangane da ainihin al'amarin maraya da ake cewa a kula da marayu. Za ka ga an ce har daga cikin ma har wanda ya ce ya taimaki maraya ga darajarsa, har ma akwai wanda Manzo Allah ke cewa wanda ya riƙe maraya ya haɗa shi da iyalinsa, to ya ce gobe kiyama da ni da shi kamar haka, sai ya gwama yatsunsa guda biyu, wato za su zama kamar gashi gashi da gashi ga Annabi kenan. To shi kansa Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya girma a maraya ne, ganin cewa shi mahaifinsa ya bar duniya tun ma kafin a haife shi, yana wata 4 a ciki. Saboda haka an haife shi, shi bai taɓa ganin mahaifinsa ba. Ya girma a haka nan ne. Kuma wannan wani shiri ne na Allah ta'ala, domin shi rayuwar da zai yi akwai buƙatar wata irin tarbiyya ta musamman da ainihin ake son ya girma da ita, wanda aka maishe shi maraya. Don an ce akwai wani rahibi mai ibada wanda a lokacin da Abu Talib, baban Annabi, zai tafi da shi, za su je Sham wajen fatauci, sun saba suka zuwa ta fatauci. Lokacin shi kuma Manzo Allah yana yaro ƙarami, to sai ta kuka yana son ya bi babansa. To shi kuma da yake shi Abu Talib ya shaƙo da shi, yana ya ji to sai su ba su zuwa da yaro a ka'idansu, ba su wannan tafiyan ba akan yi da yara ba, amma sai ce to ya zo su tafi.
To da ya tafi da shi, an ce sun sauka wajen wani rahibi, rahibi irin masu ibada waɗannan su ƙaurace a jama'an Bani Isra'ila a da, har da ma da Yahudu da Nasara da akan sami masu irin ƙaurace ma gari su je su yi rumfa a can nesa da gari su yi ta ibada har su rasu, ba su wani hulɗa da komai. Ana samun su a irin nasu addini. Mu a wani mu addini an hana yin wannan, ka je ka ci ka bar duniya ka je can daji kai ta sallah. An ce rahabaniyan ɗin wannan al'umma shine jihadi fi sabilillah. Sai da amma ba za ka iya jihadin ba, kana iya zuwa dajin kai rumfa kai zaman kaɗai in za ka iya. To shikenan, sai aka ce sai shi wannan rahibin sai ce ya dinga kallon wannan, mai dinga kallon Annabi yana yaro, sai ce da mutu, Waye uban wannan yaron a cikin ku?" Sai shi Abu Talib ya ce, "Ni ne." Sai ya ce masa, "Kai ne?" Ya ce, "Eh." Sai ya ce, "To lallai wannan yaron ba zai kasance mahaifinsa yana da rai." Ya ce, "A kai ka sa ka?" Ya ce, "A littafin aka rubuta." To wannan ko da ganin sifofin da na gani tare da shi ne wannan annabi na ƙarshe, kuma lallai zai girma ne a maraya. Sai ce, "Eh, ainihin ƙanina ne shi, ɗan wajen ƙanina ne, ni yayan mahaifinsa." Ya ce, "Wato lallai haka ne." Wato yana fi faɗin Allah cewa dama kamar shirin shiryayye ne, tun da gashi an rubuta a cikin littafin magabata cewa shi wannan manzo zai girma a maraya ne. To ga wani matsayi ne da kenan hususan da aka girma aka kamar an ma manzo Allah tarbiya ne na ya girma a maraya. To bukan manta su iyayenku da suke ba su tare da ku, to ba su tare da ku ne a gangan jiki, da gangan jikinsu ne ba su nan, amma suna nan a raye da nassin Alkur'ani cewa kada ku kira wanda aka kashe wanda suka mutu, rayayyu ne. Kuma wata ayan mata cewa kar ma ku zata a zukatan ku kenan, kar ma a cikin zukatan ku ku zaci cewa wanda aka kashe a tafarkin Allah ya mutu, rayayye ne yana wajen. Wato wannan wanda aka kashe a tafarkin Allah rayayyu ne, suna wajen Ubangiji su, ana azurta su. Me ma'ana azurta su? Suna raye ne, suna ci suna sha kamar yadda mai rai yake. Wato ba kaga inda da ruhi ne suke da shi kawai ba gangan jiki, to ainihin ba za su ci su sha ba. Akwai wani ruwaya na ama da suke cewa wai na ama ne wannan, suke cewa wai an sa za a sa ruhinsu ne a jikunan tsuntsaye, sai su riƙa wadaƙansu a cikin aljanna, suna cin 'ya'yan itatuwan aljanna. To a cikin ruwaya na jin da ake ina ji ko Imam Ja'far Sadiq ya ce a ai Allah ta'ala karamcinsa ya fi da a ce ya ce wanda shahidi ya sa shi a ruhinsa a jikin tsuntsu. Bayan ya mishi karimci da yin sa shi a jikin mutum, sannan kuma sai ya cire sa a tsuntsu. Mutane suna nan da gangunan jikinsu a matsayin mutane, gangan jiki irin na mutum to nasu ne ake musu, kuma su ci su sha, ba jikin tsuntsu ba. To ga kenan suna raye ne, ba kuma kawai suna raye ne kawai ba, har ma suna tare da mu, sai dai ba za mu ji ba, ba za mu gan su ba. An ce ainihin sukan kasance tare da mu ba tare da mu mun gan su ba, amma su sukan gan mu. An yake bayanin cewa ainihin mana ma da shaidan wannan daga zantukan mutane da wani da sukan yi mafarki da wani wasu ba sukan ga abu ya kazata. Akwai wani ɗan shahidi, ban san yanzu ya wannan ɗan shahidi ba matan ba dangane da shi ba, sai wanda Dr. Mustapha yake riƙe da shi, wanda ɗan Bafulatani yana yanzu yana ya zo na, amma ba kawo shi nan ba. Yawa, to shine mahaifiyarsa a irin a rugagen Fulani ɗin nan, yanzu ya iya Hausa ai. Da can Fulatancin sa kawai iya, ko mun zo haka sai ga ta shi Fulatancin shin kawai iya, kuma da yake gidan su dokta dama a cikin gida, a gidan su Fulatancin suke, shi riƙe shi. To shi mahaifiyarsa ce a rugan Fulani, sai ta ga ɗan nata, shi mahaifin wannan yaron, sai ta gan shi ya zo.
Kuma sai ta gan shi a kyakkyawan kama, kuma dai shi ne dai, amma yana da kyakkyawan kama. Ta da wane, ba an kashe ka ba? Sai ce an kashe ni, amma dai ina nan. Sai suka yi ta magana, ce ai na sha zuwa sai in ganki tare da mutane, shi yasa sai in koma. Wannan karan sai da na zo sai zama ba kowa sai ke. Mun sai da rugan Fulani a daji yake, ba kowa, ba ma gidan kowa, ba ma za a ji ta ba. Ba kama a gida, da ma a gidan gidaje ne a gari, kila ma makwabta su ji magana. To wannan ma ba a rugan Fulani ne wanda ba gida kusa. Sai ce ya sha zuwa amma sai ga da mutane, amma wannan sai yau sai ga ita kaɗai ne, shi yasa sai ya bayyana mata. Sai ta yi ta murna, ta yi ta murna, sai ta nemi ta rungume shi, sai ce ai ba zai yiwu ba. Ya ce ko da ke ganin kina ganin, amma tsakanina da ke da nisa, ba zai yiwu ki rungume ni ba. Sai ya ga mata shi yana cikin farin ciki kuma ba wata damuwa tare da shi, yana ga mata yadda yake jin daɗi da sauransu. To da shi kenan suka yi sallama da ya tafi, ya kuɓace mata kuma. Ta ce tun daga nan ta sami natsuwar zuciya, ba sake damuwa ba dangane da al'amuran ta, kuma ba amma daɗe da shahadan shi ba Allah ya nuna mata wannan. To kin wannan ki muraran kawai ita ba mafarki ta yi ba, a lura fa, ba mafarki ta yi ba, ta gan shi ne da gaske. Ita ke ba da labari. Ba akwai bambanci da mutum ya ga mutum a mafarki da kuma ya gan shi ya ƙazata. Shi ya ƙazatan ya ganta, ta gan shi kai zance har ma inda, amma da ta nemi ta rungume shi sai ce ba zai yi ba. Saboda wato ma'ana ko da take ganin shi, shi zai ce ko da ke ganin ki gani ya take, amma a nesa nake da ke. Wato duniyar su daban ne, shi yana wata duniya ne daban, ita ta wata duniya daban, amma wannan duniyan da yake ciki yana iya zuwa wannan duniyar mu cikin sauƙi. To kun ga kenan wato su suna raye ne, kuma suna ana ma iya ganin su, kuma akan sha gani a mafarki har wala. To ya gani a ga ba mafarki da zo nake ba labarin wani abin da wasu abubuwa da wani suka faru, cewa wata yar uwa tana Mashhad, sai ta ga Hamid, Shahid Hamid, ya ce mata, kin je jawabin Abba na ranar mu shahidai? Sai wato bayan shi wa mushahada da ya biyo bayan mushahada, sai ta ce abin ji ba. Sai ce ai Abba ya magana kan abubuwa kaza kaza, ya ga mata abubuwa har guda bakwai, na ɗaya kaza, na biyu kaza, na uku kaza, na huɗu kaza. Wannan abin mafarki ne. Ta farka ta sami jawabin, sai ta ji duk abin da ta ji ne a mafarkin shi ta ji kuma yanzu. To wannan kenan. Kuma ma shi Hamid akwai lokacin da ya bar kwamfuta, muka yi muka yi mu buɗe kwamfutar muka kasa, ya sa password. To ana ta neman yadda za a yi aje a buɗe password ɗin, sai aka yi mafarki da shi ya ce password kuke nema, to ya Allah ne password ɗin. To kuma har wani bayan a nan wace ce ta mafarki a nan gida ce a sai kuma a can a China ma sai ya ga ma wani abokinsa, shi ma ya shi a mafarki, yace suna ta neman password ɗina, ai ya Allah ne. To kun ga kuma aka sa ya Allah aka buɗe kwamfuta. To kun ga kenan wato ke har ana iya communication da su ke. Wannan ba wai ba kenan suna nan da ransu, sai dai ba su tare da mu, ba su tare da mu a ba a gangan jiki. To kuma ma dai gaskiya shi inda suke in suka ce kun ga ya fi masu alkhairi. Ya ga shi Allah ta'ala ya ce yastabshirun bil ladina lam yalhaqu bihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. To suna farin ciki da waɗanda suka riske su ba, cewa ashe ba tsoro gare su, ba wani razani. Wato ma'ana suna farin ciki da mu da mu je ba, suna cewa alhamdulillah su wani suna nan sai sun zo, ashe lafiya lau, suna kan tafarki ne. To suna farin cikin mu ba mu zo tukuna, don suna ganin cewa muna nan akan tafarki, don da su sun ga dahir sun tabbatar, suna taya mu murnan cewa sai mun zo ne. Tunda yanzu mun ban san halin da ake ciki ba, kamar Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe. Baka san abin tsoro ne, baka san za ka ƙarata ba. Wanda yake suna su kan alhamdulillah sun riga sun yi kyakkyawan ƙarshe. Ana son a cikin ma'asura ta mutum ya roƙi cewa ya cika da mafi, ya cika da kyakkyawan aiki, cikawa da kyakkyawan aiki, don abin da mutum ya cika a kai da shi yake tashi. Inda mutum Zai cika da mummunan aiki, sai ya taso yana mummunan aiki. Da a ce abin Allah ya kiyaye, a ce mutum yana shaye-shaye ne ya bugu yana tambele, to a tambelen zai taso. Sai a ce haka ya ce ai a buge ya mutu, saboda sai ya taso a buge, ko ya zubulla. To in kuma mutum ya cika yana sallah fa, kaga zai taso kamar yana haka. Barka in sa ke ya cika yana kyakkyawan aiki, to zai taso a kyakkyawan aiki ne. To ina kuma a ce kyakkyawan aiki ne ma ita ma kanta mutuwar tasa, ita kansa shi ita kansa mutuwar, ba ana mutuwa ba da ƙarshe, to sai ta zama ita kanta mutuwar tasa kyakkyawan aiki ne, ma'ana ya shahada ne, shi an kashe shi ne. To kaga shi ya cika da ba kawai yana kyakkyawan aiki ba ne, na cikawan nasa ma kyakkyawan aiki. To kun ga su kan su lafiya lau, mu ne abin ji. Idan muka tsaya ta farkin su ɗan, insha Allah sai mu insha Allah za muna fata zama maceton mu, don ainihin an ce shi shahidi ana ba shi ceton mutum. Akwai rawan da yake cewa 70 a dangin uwa da 70 a dangin uba. To akwai rawan da ya ce za a ba shi ceton mutum 70,000. To haka aka ce har sai ga mutane suna, kowa yana ƙoƙari ya ce shi fa yana da dangantaka da shahidi. Kowa yana ƙoƙari mu shi yana ayyana ya, har ma wani ce ai na fi ka dangantaka da shi, ai ni ma kusa da shi nake. To kowa ne yana ƙoƙari wai ko ya samu a sa shi a cikin wannan list ɗin wanda za su tsira tare da wannan shahidin. To babban daraja ce kuma dai lalle da in ka ga hai addini ya kafu daram, to albarkacin tabbatan abin albarkacin su wa'annan shuhada ne, don jinin su ba zai tafi a karan kawai. To ainihin ko shakka babu babban daraja ce wanda yake gare mu. Sai kuma dai kamar duk da muka sani, dole dai abin mai kuka ne, mu tuna mai kuka. Kukan nan kuma ba laifi ba ne, domin bege ne, ba laifi ba ne, shi ma ƙara ɗamfarwa ne da ainihin shuhada ɗin. Duk da mun san kyakkyawan halin da suke ciki, amma dole ne mai kuka. Akwai wasu masu sukan a jajen da muke na Ashura, wato wai kuna jajen ne? Ai shi Imam Hussein da duk wanda aka kashe su duk yan aljanna. Wato ya kamata mu dariya kenan, mu ce kyal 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 suna aljanna. Ai hankali bai koyar da haka nan ba, tun da yake su wanda suka kashe su sun kashe su ne da nufin mene? Domin su tafi aljanna su ji daɗi? Sun kashe su ne don su kashe addini, ko ba haka ne ba? Manufan su ne su kashe addini. To sai wannan ne abin takaicin, ai ba wani abu. Kuma ya zama na mutu waɗansu suka ruɗu da ganin cewa ainihin lalle wannan abin da suka yi din shi ne daidai, kuma wannan abin da suka yi din lalle ya hana addini nan ya yaɗu kamar yadda har ya zama su waɗannan Banu Umayya suka yi mulkin su har na tsawon shekara da shekaru, suka yi ɓarnan da suka yi, suka shushuka mu mutane abin da suka ce musu sunna. Yanda yake yanzu mutane yanzu sai kai ta fama da mutane, ana kai ta darga da su akan cewa wannan abu ba addini ba ne, su kuma a wurin su a tafi shi ne addini, saboda an shuka musu, an gina su akai. Fitinan da Amiru ya ce yara za su yi furfura a ciki, a haifi yaro ƙarami a koya masa abu ya girma a kai, ya har ya tsufa ya farin gemu, amma duk an koya mashi ƙarerayi ne, an ce shi ne addini. Batattu sun hau su hau kan mumbari suna koya mutane abin da suka ce sunna annabi ne. Wannan ba abin takaici ba ne, wanda yake ainihin da ainihin da an bar wanda suka raya sunna ne da sunnan ta wanzu, amma sai wa'annan suka yi mulkin suka shimfiɗa wata sunna kuma suka jingina ma annabi wannan sunna ɗin. A yau za ka yi ta zarga da mutum sunansa shek, ya yi karatu akan wani abin da yake shi ka ce a wannan ba addini ba ne na annabi, wani ne makiya annabi ne suka so rubuta wannan, amma sai ya tsaya na ta darga shi a tafi wannan a ingantaccen hadisi.
Hadisin maƙiya annabi. Sannan maƙiya annabi suka shuka cewa, misali, ainihin suka shuka cewa wanda ya raina annabi har ya girma a hannunsa, har aka yi masa wahayi, ya kare shi, har yake garkuwa da ɗansa a madadin shi annabi ɗin don kar a harbi annabi, wasu suka ce shi ɗan wuta ne. Suka da suka ce ma iyayen manzo Allah ɗin ma wasu ma ƴan wuta ne, amma iyayen maƙiya annabi duk ƴan aljanna ne. Yazidu ɗan Muawiya wanda ya kashe Imam Hussein, wai shi sahabi ne, jikan sahabi, duk iyayen shi ɗan aljanna ne, radiyallahu anhu. Amma shi kanshi annabin ku fa, nasu iyayen wai suna wuta, da wanda ya iya rene shi. Wannan irin al'amari har ina? To saboda haka abin takaicin da ya biyo baya shine muke kuka da abin da al'umma ta rasa, dole ya sa mu kuka. Kuma begenmu da ƙaunarmu da waɗannan mutane, dole mu baƙin cikin abin da aka yi musu, saboda abin dalilin da yasa aka yi musu. Shi yasa kuma dole mu yi mushahada ya wurin mu ya zama ba ranar fara'a ba ne, ranar jimami ne da za mu tuna da waɗannan mutane, mu yi juyayin rabuwanmu da su, mu yi baƙin cikin abin da ya faru na rabuwa da su. Ba wai muna baƙin cikin don sun je aljanna ba. Za ka yi baƙin cikin don suna raye suna a wajen Ubangiji suna lafiya lau, ai ba abin baƙin ciki ba ne wannan ko. Baƙin cikin mu shine rabuwa da su da yanke rayuwarsu ba abin nan bagtatan aka ce aka raba mu da su. Da muna tare kuma da suna nan da al'amari ya ci gaba. To amma kuma dai mun koma su makiya kuma muka suna muka musu albishir, mun ce to albishirin ku makiya, wannan abin da kuke so ku hana ba zai hannu ba. Kuma wayannan jini ne da suka shekar, to kun ma shayar da bishiyan da za ta kafa addinin nan. Kuma mun ɗauka ma wayannan shuhada alƙawari, muna nan daram akan abin da suka ba da jinin su akai har ya zuwa lokacin da mu ma za mu riske su, imma da shahada ko kuma ƙarewan ajali, insha Allah. To insha Allah, da yake dama lokaci ya ɗan ƙure, za mu yi sallah, saboda haka gara mu yanke magana haka nan, insha Allah.